Design Allah ya ɗan buɗe kaɗan daga nan, daga nan kuma sai ya tsuke idan annabi. Ƙwayar idan baƙa ce irin yadda Allah yake so ya ga baki. Farin idan fari ne irin yadda Allah yake son ganin fari. Ƙasan idan an ɗan zizara wani ɗan ja, ga eyelashes ɗin annabi gazar-gazar sun ɗan yi doro. In annabi ya rufe idan, wai subhanallah. Ga wani irin gashin gira da ya taho haka ya lankwaso, wata siririyar fata ta raba, da ya taho nan kuma sai ya lankwaso haka ya zagayo gashin giran manzon Allah. Shi yasa idan yana kallo sai ya dinga kamar harara kallon gefe. Eh, idan ya ɗago ka ɗago ka kalle shi ya kalle shi sai ka mutu wallahi. Haka Sayyidina Ali ya faɗa: man ra'ahu badihatan habahu, man khalatahu ma'rifatan ahabba. Wanda ya ga annabi irin ganin nan na gani kawai ya gani ya ce ai a ɗimauci. Wata ta ga manzon Allah ya tafi da ce ke nutsu, ni ba sarki ba ne, nutsu, saboda kyau na annabi. Farin annabi wani irin fari mushrabun bil hum, abin kwabawa da wani irin ja, kaga jan ne ko farin ne yana yawo cikin ɗaya, ka rasa gane kalar annabi. Shi yasa Ummu Ma'abadin da ta tashi ta ce kana azharar laun. Aka tambayi malaman tafsiri wai me azharar launi, suka ce kawai kawai wani irin launi. To in ka ce kawai fitaccen launi, in ka ce wa annabi ja kawai ka aibata shi, in ka ce fari kawai ka aibata shi. A'a, wani irin fari ne abin haɗawa da jato, ya sunan kalar? Sai ka ce kalar da Allah yake so, sunanta kenan, irin kalar da Allah yake so. Ga wani irin cikakken dantsi, kana ganin shi kaka haɗaɗɗen namiji, ga dogon yan yatsu, ga wani ɗan rarrafan gashi akan yan yatsunsa, ga cikakken gemu. Gemun ba kawai zubowa ya ba, a'a, gado gado ya akan ƙirjin annabi. Ga furfura guda bakwai akan gemun, ga guda 10 akan gashi. Gashin kuma yana zubowa bai da shamatul uznaihi, tsakanin nan ɗin kunnuwan manzon Allah. Wata ran yana raba gashin gida uku, yayi lumbatu da shi ko yayi jumbatu da shi. Kaga nan cikon gashi in annabi ya dan raba gashin, la ilaha illallah, iska ta dan kada, kaga yana dan tashi, kana kallon wannan dan titin na kan gashin annabi Muhammad. Gashin naman jikinsa a kame, baya tafiya kaga jikinsa yana rawa, a'a, kamamman jiki ne da annabi, babu rama a jikin shi. Sannan kafar annabi in ya tsaya, kafar annabi, ya Allah,
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ka iya gane ga babban ɗan yatsan shiga ƙarami.
La ilaha illallah.
Shi a haka kafar manzon Allah take, shi kadai ne mai irin kafarsa. Babu wani wanda Allah ya misalta wa kafa irin ta annabi Muhammadu, shi kadai ne. In annabi ba ya lankwasa hannun shi ba, ba ka sanin akwai wannan gaɓoɓin a hannun annabi. Babu su, ba za ka iya ganin su. Cikakke shimfiɗaɗɗe hannun mai yalwa, yalwa ta zahiri kuma yalwa ta baɗini, ga kyauta kuma ga faɗin hannu, faɗin kuma kyakkyawa. Gashi gashin Allah ya yi oilin ɗin shi, rajulan sha'ari. In annabi ya zubo gashin nan duka yake tawowa, in ya kaɗo shi nan duka yake tawowa. Laisa bi ja'adin wala bi kahdin, ba mai tauri ba ne wanda sai an sa mai, sannan ba mai irin na yaran nan ba ne yala yala wanda iska za ta dinga kaɗa shi ɗin nan, a cuk yake. Wata ran ya raba shi gida uku, wata ran ya tufke, wata ran ya kitsa shi, ya kitsa nan, ya kitsa nan, sai ya tattara kowa. Dan gayon Ubangiji. Na da Khadija na tuna lokacin da zai fito wajen Habib bin Malik, tace o'o gwani na, wai gasar kyau za a fita ne ko kuma gani za a je? Ya ce mata ta ya aka ai gani ne in ka fita aka sai a samu matsala. Ya ce to ya zan yi gyara ne?
La ilaha illallah.
Nana Khadija sai ta kama kan annabi, sai ta raba shi, sai ta tufke nan, sai ta tufke nan, sai ta shiga ɗaki ta fito tana kallon annabi, sai ta ce wai to ai da ma ɗazu na baka, in an rayu ɗazu yanzu in ka fita ai sai a mutu. To haka manzon Allah yake. Matansa idan annabi zai dawo suna competition, gasa na gashi nan zai dawo su yi mai kwalliya. To idan annabi ya shigo gidan, kowace sai ta mata kalar kayan da ta sa sai da kallon annabi.
Eh mana.
Duk kwalliyar da suka yi sun manta ba sun yi kwalliya saboda kallon ɗan gayan Ubangiji. Yana tafiya yana murmushi, wayyo Allah. Ƙasa ba ta ɗago ƙura, ƙasa ba ta nuna sawunsa. Ƙarfa na Ubangiji, yana taka dutse sai ya loba. Sallallahu alaihi wasallam. Saboda lokaci ya kamata a takaita. Ga shehin mu a zaune, Shehi Malam Mama, Allah ya saka mishi da alkhairi, Chief Imam yana wannan guri. Karambani ne ya sa mu mu zo mu faɗi ma wani abu a gabansu a cikin janabin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce ka ce, to ka ce, eh, ko sunan shi ka faɗa ka tashi ka tafi. Eh, ba a bar wa wani annabi, ba a bar wa wani annabi. Ina masa ya annabi, ga mu nan za ka ce. Ina malamai, ga su can. Ɗalibai, ga mu nan. Masoya annabi amma ga mu nan. Kowa haka yake faɗa. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Na tuna hiranmu da malam a mazra'a, makarantar Mus'ab bin Umair, wanda annabi ya tura awwal safir Rasulillah, makarantar farko a Madina. Ni da malam muka zauna a gurin, muka ɗan tattauna a Madina, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari ma insha Allah muna tare albarka da bayan shan ko to duk muna tare, shi ma da shi muna tare. Alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya nuna mana ta annabi, Allah ya sa mu ga annabi mai ta ganin annabi, Allah ya sa mu ga annabi a duniya, mu ga annabi a kiyama. Wasu ba su ga annabi ran lahira ba, wallahi wallahi wasu ba su shi. Babban masifa ke. To baka ga annabi ba, lamanja ina matsayira, baka ga annabi ba ranar kiyama, ai da tashi hankali. Allah ka sada mu da annabi Muhammad. Ai ne mafa ba gurin zuwa.
Aina marja.
Allah ka sa mu tsinci kanmu a gaban annabi Muhammad. Ai magana da ka tashi ka ganka a gaban annabi, komai ma ya faru mana. Ai komai ma ya faru. Kana gaban matsira sai na rasu an sha wallahi. Allah ka sa muna gaban annabi. Wannan maulidi maudu'i aka ban, amma abin da na kudirce in yi magana akan sa'adatu darain. Da naga katin naga an sa sa'adatu darain, kawai akan wannan na so yin magana. Sa'adatu darain annabi ne. Eh, kai, Allah ya saka muku da alkhairi. Shekara mai zuwa insha Allah a bani aron wannan. Eh, kawai zan magana akan sa'adatu darain. Eh, duniya da kiyama, kai kawon annabi a duniya da kiyama. A ji in akwai wani mai amfani bayan shi. Na rantse da Allah, in kana da masu gida duka sai ka tsine musu, da kanka za ka tsine musu ɗayan ta annabi Muhammad. Duk wanda ya biyo bayan annabi kuma sai ka rungumo shi. Ana jahiltar cewa a ɗayan ta annabi. In aka ce a ɗayan ta annabi, ai wannan kalma ce wadiha a karmaka Allah. Mai faɗan nan fa yana da iyaye kuma yana girmama su, yana da malamai kuma yana girmama su. Wannan a ɗayan ta annabin, duk wanda ya ja da ita, da Allah ya ja, da Allah ya ja. Ba wanda ya ɗayanta annabi irin Ubangiji, kuma ba wanda ya ce a ɗayanta annabi irin Allah. Dan Allah, wa ya koya ma shiga ban ɗaki? Da annabi ya ce ga yadda za ka yi ka shiga, wani ya ce ga yadda za ka yi ka fito? Da annabi ya ce ga yadda za ka ci abinci, wani ya ce ga yadda za ka yi in ka gama? Da annabi ya ce ga yadda za ka kwanta bacci, wani ya ce in ka tashi ga yadda za ka yi?
Duk shi ya Babu.
Me wani shi ya kawo ma? Garin su wani ake zuwa yaƙin haji? Sallah da sunan wani a ciki? A'a, gaya mun mai mukullin aljanna. Duk bala'in wanda kake so kira sallah da shi ba.
Ba za ta yi ba.
Ka je ka samu limamin unguwa ku fara mai wa'azi, saboda alaƙar wani da annabi ya kamata yau a cire sunan annabi a kira sunan shi a ashhadu an la ilaha illallah. Karmakallah, in aka kira annabi an kira duk wanda yake da alaƙa da manzon Allah, kuma ya ci, ya ci, ya ci.
Allah ya saka muku da alkhairi. Ana nufin in aka ce ka kyala kowa ka so annabi, so ake ka so annabi sama da kowa, haka ake nufi. Ka so kowa dalilin san annabi. Mu kare, ina yawan faɗa, iskar da ta gifta ta gaban masallacin Annabi, ni ta fi mahaifana daraja a wajena. Ban san kai ba, ban san ke ba, ban san ko ba. Ni mutuncin wannan iskar ya fi na iyayen da suka haife ni. Wacce ta gifta, ba wacce ta tsaya a garin ba, ba wacce ta tsaya a garin ba, wacce ta wuce.
Ta zo ta gifta.
Ya kuma abin da ya fita daga jikin annabi? Haba a karama, wanda ya kai matakin san annabi ya wuce kowace matattakala kuma. Ƙarshe shine annabi. Allah ya bar mu da shi da ƙaunar shi, Allah ya sa mu fahimta, Allah ya ba mu ganewa. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina maulana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadri al-miqdar al-azim. La ilaha.